Koko station koko abun ga. Yau mutum na sun kai gouvernement d'union nationale na gudan ƙungiya ce fa ta jama'a. To mu yanzu kiran da muka nan gayi, ya kamata ƴan uwa mu san da cewa fi sabilillahi. Wanda Ibrahim Sami kaɗan in ida. Yau ya kamata mu san da cewa kenan yau tun da dai waɗanga mutane da anka kamo ƙwari na da anka take ma kan maciji sun kai wasa da wuciya, suna anka samo wajen miliyar 44 wajen su da gidaje da station. To su manyan ina su ce? Ni son ni kai da Allah CNSP ta rabu da ma 'yan siyasan ko mu ba mu so ma ta kama 'yan siyasa. Yanzu a bar Coldef ta yi aikin ta. Menene aikin ta? Duk wanda ya ci kuɗin ƙasa, in ma waje na ya ce ɗan étranger irin su Bolloré, duk a kawo aikin kuɗin da ya ci a zana a kai shi, wallahi a yi mishi shi ma hukunci, shi biya kuɗin Niger kinnan. Su Dangote da su Tahiru Mangal, duk wanda ya ci kuɗin ƙasar Niger, wallahi a zana su a faɗi abin da sun ka ci, shikenan ma. Tunda dan tule ka mu yanzu 'yan Niger, 'yan ƙasa, mu yanzu in mun ga babu wani ɗan siyasa da an ka kama biskan harkar cin kuɗin ga, kuma duk tare da su an ka ci kuɗin. Yanzu ƙananan ga da an ka kama, manyan na sun ka ba su kwangilan. Su manyan da sun ka ba su kwangilan, manya guda ya hihiye da miliyar 50, miliyar 100 da a gare shi. Amma waɗanga ƙwarin ga wajen miliyar 44 duka an ka amsa gare su. Yau kun san ma'anan miliyar? Na rantsi da Allah, ba ku sani rantsuwa, ma'anan miliyar guda wanda a ce Abdul Shakwata, kai talaka misali Abdul, ka riƙa cin miliyan guda ga wata, wallahi sai kai shekara 40, shekara 83 da wata 3 kakin miliyar kina shekare. Yau Abdul, cikin a ƙara shekara 83 cikin shekarunka, da Allah kai koma an ƙyale su haka nan, da Allah mi zaka iya ci ma wannan lokaci? Sai jikokin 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 ka kama kunne sun iske wannan kuɗi miliyar guda wani ka ce muku. Yau a ce wai mutum guda ɗan Nijar wai ya zo ya swace miliyarori na Nijar, haba mutane. Kenan yau mina na muka mu yanzu Coldef da Allah yanzu kar ta ma tsaya wani ɗan siya, duk wanda ya ci kuɗin ƙasa ka tsaya ma a ce a'a, in ma wanda a waje na su Bolloré, su Tahiru Mangal da manyan duk a zana sunan su kuma a yi musu hukunci, duniya duk ta jiya, tunda mu mun san an dama da su. Kenan yau ya kamata justice, rashin justice kinga shi na ga kawo matsala a Niger, shi na ga kawo tashi hankali, kuma ba Niger kadai ba, duk duniya. In babu shari'a wallahi babu zaman lafiya. Yau ku diba irin ƙasashen su Algeria da sauransu, wallahi komi girman ka in ka taka doka, doka na bugun ka. Kai ko kai wane ne, ko shugaban kasa na. Yau mun gani ai su turawan da ka kawo mana demokrasiya da justice kin nan nasu, ai ba shi na suka nan gai garin su ba. Shin ta sa doka na duk dan China da an kai ma ɓaci guda an ka ci wani kuɗi tare da shi, kashe shi, kashe wani bisa gare shi, a kashe shi. Ha, yau in kuka diba turawa ma, in ma shekara nawa kai ka ci kuɗin ƙasa, wallahi sai an kawo sunan ka. Allah sama kai shekara 100. Wallahi mun shaga mutane da dawo da aka kawo su cikin tarko a ce ai kuɗin ƙasa na ya taɓa ci, wallahi kuma a sashi gidan kaso ai mai hukunci. Amma mu nan ga Niger ba shi na suka kawo muna ba. Yau mina sun ka kawo muna tun zakwa da nace muku an 2012 kin nan, babban justice kin mu na shari'a tun lokacin independence da an ka dasa ta da an ga mulki dori na duk wanda ya zaka inda ya tsaya shi sabka wani shi zaka haka na haka na. Amma en 2012 sai mun ka zo muka ga gobara ma na justice ma ta ƙone kwata kwata, kai ko katangan ma ko dan birgi guda ma duk sai sun ka zama haɓɗi, babu abun da ya hita, duk abu sun ƙone da tura sun samu abu da suka so. Kenan yau ƙasa in babu shari'a wallahi tashin hankali wadda dan uwa ya faɗe shi, wallahi nan na ta'addanci da abun daga kama da haka nan komi na tabarbarewa. Wanda an ka zalunta, ku diba ku gani fa, an zalunce shi, ya san an zalunce shi kuma yana ji yana gani, wallahi dole zuciyar shi ta mutu. Yau mu 'yan Nijar abun da ya sa mun ka kai wanga lokaci mun ka tashi tsaye lokacin da an kai juyin mulkin ga mun ka zaka iskadiri, mun ka ruwa da iska da komai buje mu, wallahi saboda an zalunce mu na mun ka ce to abun ya isa, ya isa. Waɗanga bayan Allah da Allah ya kama su sojojin ga sun nuna suna tare da al'umma, duk wanda ya zalunci ƙasa wallahi doka sai ta buge shi, kuma duk azzalumai sai an ga bayan su. Mun ka tashi mun ka kama mun ka ji daɗi, mun ka ce to wallahi in mutuwa ma mu mutu, wallahi saboda azzalumai zalunci ya yawa. To shi na yau muka nan ga hata yau shekara guda da wata guda, dan Allah a diba mu na waga tahiya ta Coldef, a diba muna fi sabilillahi. Ba ta yi wa tun da 'yan Nijar mutum miliyan 26 akwai, ba tsohin kanun na muke buƙata ba a yi ta kawo su, a'a akwai sabi ma'ilmanta na nan wannan ba su ci ba su sha ba, a kawo su, su za su aiki su tsakanin su da Allah. Shi azalumi ina ruwan shi da rantsuwar Qur'ani? Wallahi azalumi babu ruwan shi da Allah ma balle ko maganganun Allah. Kenan mu ba wannan na su zo su rantse da Qur'ani su ce suna kare abubuwan suna aiki da gaskiya ba shi na, a'a mu azalumi wallahi da munafiki babu ruwan su da Allah ma balle maganganun Allah. A kawo muna sabbin mutane da ba su san hawa ba su san sabka, su da tuleka ba sani ba sabona.
Wallahi in ba su yin haka nan, sojoji su ɗauki matakan kansu ma kwata-kwata a rushe wannan Collectif de justice ma, su ɗauki matakan su, Conseil militaire de la justice ta sa dokoki wanda duk sojoji ga sa dokoki, duk wanda doka ta taji a buge shi, wanda ya zaka in to da kashe a kashe mutu, wanda ya bunga a amshe dukiyar Niger. Wallahi wannan Allah ma zai kama musu, Allah zai saka musu da alheri. Kenan ya kamata ƴan uwa, tunda akwai jama'a cikin wanga gida, ina bari saura su samu abu sun ka faɗi. Lalle wanga maudu'i na shari'a, ƙasa da duk babu shari'a, wallahi ƙasa na tana cikin tashin hankali, wahala nan bai karewa. To Allah Ubangiji ya ba mu lahiya, zaman lahiya a Niger. Allah ya tilasta ma waɗanga shugabanni sun ka zo gyara, Allah ya tilasta musu soyayya, ya tilasta musu soyayya ƴan ƙasar Niger, kuma Allah ya tilasta musu su yi muna adalci. Wannan na muka fata. Kuma wallahi mu dai bayan Allah muke, wallahi muna alkunutu, muna roƙon Allah kullum. Kuma Ubangiji Allah dai insha Allah zai zama da Niger lahiya. Azzaluman Niger kuma kore kore dai, wallahi zaluncin nan nasu sai ya bi su. Allah ya saka mu kowa da alheri insha Allah.
Masha Allah Musa, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya biya wannan jawabi da kai, Allah ya saka da alheri da duka wanda ya yi jawabi. Muhammad, bismillah, sai ka abun nan.
Assalamu alaikum jama'a, da fatan kuna lafiya. Grand Frère Shekot, Allah ya saka da alheri. Musa, kowa da kowa, yana gaida kowa da kowa. To Grand Frère Shekot, wallahi ka kawo magana mai kyau wallahi. Vraiment harkar shari'a a ƙasar mu ta Nijar, gaskiya mu ko da mun ka tashi mun ka iske irin wata kalar shari'a da ake yi, wadda in dai ana shari'a da gaskiya bai kamata a sa irin wannan tsarin shari'a. Kaga an kama mutum an ta riƙe shi wata 6, shekara guda, shekara 2 yana tsare kawai, babu shari'a, babu komi, ƙarshen ta gaji an ce an sake shi. Baka ma san laihin da an ka kama shi da shi a matsayin kan ɗan ƙasa. Ballantana gobe kai ɗan ƙasa ka kiyaye da yin irin wannan laihi wanda ya sa an ka kama ɗan uwanka an ka ta an ka ruhe shi shekara 2. Ofet idan ka kama mutum ka ce ga laihin da nake zargin wane, to ka bayyana ma duniya su ka bayyana ma ƴan ƙasa domin gobe wani ɗan ƙasa ya kiyaye yin irin wannan laihi. Shine ake ce ma shari'a, ya kiyaye yin irin wannan laihi na baya domin su ganin cewa ashe abu kazan ga laihi ne wanda zai kai ni gidan kaso in yi shekara 2 ko in yi shekara 10. To wannan abubuwan nan su ne ake ce ma shari'a. Dan mun ga Turawa suna shari'a an direct ma ne za su yi shari'a wadda ta ɗauki hankalin ƴan ƙasa, domin ƴan ƙasa su yi ta cikin duhu kuma su yi ta cikin cece kuce abin da ke faruwa. Ofet, Musa ya kawo wata magana. Ni a tunani na justice Nigerian abin da ya lalata ta, matasa ma ba su cika karatun wani aboka ko wani karatun na juju haka. Sun yi mai da hankalukansu akan wasu fanni na daban. Shi yasa shari'a ta koma yadda ta koma ga kara ga itace. Sai ƴan siyasa suke amfani da tsohin kanu abokansu waɗanda suna tare da su tun makaranta, su ne ke jagorantar justice. Ƴan siyasa na amfani da waɗannan mutane suna juya justice. Ni a tunani na haka ne ke faruwa. Domin inda ba haka nan ba, matasa a ce Niger procureur buna akwai. Yanzu ka ji a ce procureur guda ke kula wai da Maradi da Zinder da Diffa, procureur guda shi kaɗai ne ke kula da su. A ɗauko a ce da Agadez, a ɗauko a ce Tawa, Doso, Tilaberi, procureur guda ne ke kula da su. Mutum guda zai iya kula da jiha kusan uku ko huɗu a matsayin shi wai mai shigar da ƙara na gwamnati wa. Mutum guda shi kaɗai. Ya kamata a ce kowace jiha tana da procureur nata na kanta, wanda ba wai a haɗa jiha kusan uku a ce procureur guda guda su. Wannan abu duk shine ya lalata shari'a. Kuma abu daina shari'a cikin ɓoyo, cikin duhu, a sa mutum cikin lungu a ce wai an yi mai shari'a cikin lungu. Wannan ba shari'a ne ba, wannan gaskiya kamar rena ma ƴan ƙasa wayo ne. Ya kamata mutum idan ya yi abu yanzu karanta komben miliyar Musa ke cewa a amso. Shi mutum idan ya yi mugunta ba a ɓoye shi, bayyana ma duniya shi za a yi domin a kiyaye. Domin yanzu waɗannan mutane idan ɗan siyasa na in gobe siyasa ta dawo an ka ba su jagoranci, sai sun mai da waɗannan kuɗaɗen nan nasu waɗanda gwamnati ta amshe yanzu, kamar su suna gani sun ba da ajiya ne. Amma idan an ka hiddo an ka nuna ma duniya su, an ka nuna ma ƴan ƙasa su ga abin da sun kai, ga abin da ke faruwa, shi yasa an kai musu haka, kaga sai a gyara. Amma kuma yanzu mun ga an kama mutane bai ma jima ba an kama sakin su, amma akwai waɗanda an ka kama yanzu kusan shekara 8, 9 suna can ruhe. Laihin me sun kai? Justice Nigerian gaskiya ta ragaici.
In dai gaskiya ne, waɗanda ake ba wahala uwayenmu da ƙauye karkara, in ɗanka ya yi faɗa da wani a tai a ruhe shi, duk abin da a gare ka sai ka saida ka tai belin shi. Wanda a karkara shi kaɗai ne ke shan wahalar justice a Niger. Yanzu in an ka kama ɗan uwanka ko an kai convoqué ɗin shi an ce yana Yamai, kai kana Tawa ko kana Zinder, zuwa da dawowa Yamai da Tawa ma sai ya canye ma duk abin da ka aje. Paske babu tsari, ya kamata a bar maka wanda zai kula da mutumin kama région ɗinka, ba a bari dan mugunta sai a ɗauke shi, dan an san kai talaka ne, sai a ɗauke shi daga karkarar ku a kawo shi har Yamai. In za ka zo Yamai, duk abin da ka aje har abin da baka aje ba sai ka nema ka kai ma waɗanda za su yi ma hanya ma ka ga ɗan uwanka ma. Su yi ma hanya ma su ɗaukan ma rendez-vous ma ka ga ɗan uwanka, sai ka kashe kuɗaɗe bila adadi. Kenan justice, in da magana justice Musa, babu justice. Kuma justice din ga jujojin Niger duka in ka lissaha ba su da yawa ko kaɗan da ke control kusan mutum miliyan 26. Kamar yanzu example ni kawo ma, procureur ma guda biyu ne akwai masu shigar da ƙara na gwamnati par région. Kusan miliyan nawa a waɗannan yankunan nan. Wani ina za a yi mai adalci? 'Yan siyasan da ake kaiwa justice, su ne abokansu ne ke jujunan nan, su ne sun ka jima, domin matasa ba su so su yi karatun juju, ba su so su yi karatun avocat, balantana su tashi tsaye su karanta ma manyan nan ga dokokin da ƙasarmu, ga dokoki na constitution. In baka san doka
Muhammad, batun waɗanda suka yi karatun droit, ni akwai wani neveu ƙina ya yi karatun droit, ya yi har da shekara nawa ma yana karatun droit, kuma yana da ilimi sosai, amma rashin gata, yanzu bawan Allah nan karantar da ne yake yi.
Shi ne ai grand frère matsalar.
Ya to, ai, kana ji, saurara ka ji. Akwai matasa da dama wanda suka yi karatun luwa, ka gane ko? Da dama dubayen mutane, kamar wani abu ne an kai ma Nijar, ka gane ko? Ba a so a sa matasa cikin aikin da za su ceton ƙasar Nijar. Sai waɗannan mutane wanda suka yi aiki da Turawa, suke da wata mentalité irin ta Turawa. Su ne annan ko da yaushe abokan 'yan siyasa ne, kuma abokan waɗanda za su cuta ma ƙasar Nijar. Talaka, ɗiyan talakawa da ɗiyan matasa daga 'yan shekara 40 abin da yi ƙasa, wallahi suna nan dubayen mutane su yi karatun luwa, kuma babu inda ba su iya zuwa su shari'a, ko America sai su yi ma shari'a. Amma menene, an maida su ba kowa ba. Sai waɗancan mutane ne waɗanda suke tare da 'yan siyasa, waɗanda suke tare da maye-mayen masu kuɗi, su ne aka samu aka iza can gaba. Duk wata shari'a yau ka diba gani, wannan mutane da an ka sa bisa ga haraka Kwaldef da haraka Cour constitutionnelle tamu ta Nijar, dukkansu ba mai shekara, daga mai shekara 70 zuwa 80 zuwa 90 zuwa 60 da wani abu, ba mai shekara ma 40 daga cikin su waɗannan mutane da an ka naɗa. Ba mai shekara 40.
Shakwat, ni abin da nike magana a kan shi, abin da yasa nike maka haka na, domin justice wanga da kake gani, yawanci su duka 'yan syndicat waɗanda sun kai Abdou Moumouni tsohin kanun na, su ne ke jeranta. 'Yan siyasan ma su ne, sojawan ma su ne. Ka gane ko? Waɗanga waɗanda sun ka fara justice, suke cikin justice, suke cikin siyasa, 'yan politicien, tsohin kanu ne na syndicat na Abdou Moumouni, kuma su ne sun kai kane kane. Kenan matasa ba su nan ga hanzarta yadda ake so su ƙwace ma waɗannan manya wuri. Wannan shakaru ka yadda, domin yanzu cikin ƙauye kahin ka ga wanda ya karatu juju cikin wani commune guda, sai ka bincika.
Muhammad, Muhammad, na ji bayananka.
ana kira
Kamar taushe su ne ake yi. Baka kai magana gada ka kwaɗi gaskiya ne. Men taushe su ne ake yi, ba a ba su hayya su tai su wannan abu. Taushe su ne ake yi. Wannan mayya su suke taushe saboda suna da alaƙa da 'yan siyasa, suna da alaƙa da mayya-mayyan mutane. Su suke taushe yara. Yaro komi iliminka, yaran da sun kai karatu a yanzu bisa ga harakokin shari'a, waɗancan mutane ba su yi su sanin komi ba. Yanda suka sani haka sun ka sani. Menene yasa? Saboda su yaran idan aka bar su suna da tunani irin na ci da ƙasa gaba. Su kuma wa'ancan tunaninsu a mai da ƙasa baya, shine tunaninsu. Ibrahim, bismillah, ko Ali Loga. Ali Loga ne a ga rigai. Bismillah, Ali. Ina ga Muhammad réseau ya sauke shi. Ali Loga, bismillah. Ibrahim, in kana kusa na ga Ali yana nesa ko?
To, assalamu alaikum. Barka inin ku, ina yi muku fata alkhairi, sannun ku da ƙoƙari. Allah ya saka da alkhairi. Saboda duk wani shugaba da ya taho, shina tahowa da alƙalansa ne, shi ke naɗa alƙalansa, waɗanda ba da su yake aiki ba, alƙalansa yake zuwa da su,
alƙalansa da su yake alƙalansa yake zuwa da su.
Wannan ita ce babban matsala.
Wanda shi kuma alƙali ya kamata a ce alƙali na ƙasa ne, ba na gwamnati ba, Alƙali ya kamata a ce ƙasa shi kai ma aiki, ba gwamnati ba,
wanda shi kuma ya kamata na ƙasa ba na gwamnati ba. ƙasa shi kai ma aiki, ba gwamnati ba. Da kuma matsalar
har daga cikin alƙalin na akwai ta, alƙalin nan su ma daga cikin su,
alƙalin na akwai ma daga cikin su lalle sun zamo ƴan amshin shata gwamnati, matsala har da gare su,
amma matsala har da gare su.
Akwai waɗanda alƙalai ne na gaskiya, suna da jin tsoron Allah da imani, amma Idan suka shigo wannan aikin nasu, cikin dare guda, sai a sauya su, cikin dare guda,
na gaskiya, tsoron Allah da imani. wannan aikin cikin dare guda cikin dare guda, cikin dare guda duka sai a canza musu
aƙidar su wanda suka shigo da ita akan wannan aikin,
shigo da ita akan wannan aikin.
Ba komi ya ka haka ba, siyasa da 'yan siyasa su suka taho da wannan,
su suka taho da wannan.
To babban abin da ya kamata mu yi, ana ta kira gare su, an kasa samun sauyi, abin da 'yan ƙasa kamata mu yi riko da shi, mafi a'ala, kamar yadda mun kai ta addu'a tun kamin mu tafi, ma'aifin mu suke ta addu'a, sama mana shugabanni na gari, na gari, To hakan ya kamata ko yanzu mu dukufa, wajen roƙon Allah, ya ba mu alƙalai na gari, masu tsoron Allah, waɗanda za su yi dan ƙasa, ba dan gwamnatin da ta taho da su ba, ba dan wani da ya ba su mukami ba.
inda dai shugabannin ana ta kira gare su, an kasa samun kamata mu yi riko da shi, mafi Allah Allah ba mu shugabanni Allah ba mu shugabanni. ko yanzu wajen masu ba ba dan wani da ya ba su mukami, Wannan shine babban abin da ya kamata mu sa gaba,
abin da ya kamata mu sa gaba. Dan duk wani alƙali da za a zo da shi, cikin dare guda, 'yan siyasa da sun ka sha gubar siyasa sun kai tatil da ita,
da za a zo da waɗanda sun kai tatil da ita.
Duk alƙalin da aka zo da shi za su sauya shi.
cikin dare guda
Cikin dare
guda za su canza al'amarinsa.
Wanda ya
shekara da shekaru shina jiran shi samu aiki, shi kai shi adalci.
Wallahi cikin dan za su sauya
lokaci guda mishi aƙida, aƙidan nan irin tasu.
ya koma Wace aƙida?
Wace aƙida? Ta cin hanci da rashawa, ci da handama.
Ci da handama.
Dan ba komi ba ne ya bata alƙalanmu, cin hanci ne.
cin hanci ne, Handama da
fafakere ake cewa gwamnatocin suke ci su yi tatil, alƙalan su ma suke amsa su ci su yi ga 'yan siyasa, ga shugabannin.
irin yadda to hakan ga 'yan siyasa, Wannan shine
abun da babban cikas.
Ba wai akwai To amma akan nan ne matsalar take.
alƙalai ba ne, akwai ma'ilmanta. wallahi fagen aikin su ne
Ba sa aiki
tsakani da Allah.
Duniya da 'yan siyasa sun ka sama gaba, mafi yawan alƙalai ita ce suke ma aiki. Duk alƙalin da ya saka ba ruwansa da shi gaskiya, abin da yake so, abin da ya ciyar da iyalinsa, irin yadda 'yan siyasa suke yi, shi ma haka ne shi ke yi.
Ibrahim zai yi tsokaci bisa maganar ka. Gwamnati na duka zaka ceton ƙasa ya ce ya zaka dan talakawa. Idan ya ga akwai wani abubuwan da suke kama talakawa cikas, ba wai jiro za shi ce in shi mai shari'a ya yi adalci to in ba shi adalci, wannan ba magana bace ba. Gwamnatin da duka zaka ce ya zaka ceton ƙasa ne. To shi ne zai tamna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Bi ma'ana idan an aza shugaban shari'a aka ga shi ne bai tunda duka shari'a ga ta mu lalace, idan akwai shugaban da an ka aza akan shari'a, shi ne zai tsawata ma duk wani procureur, duk wani mai ba da shari'a bisa ga harkar majistara. Ai suna da ƙungiya mata saman. Wannan ƙungiya saman, lokacin da an ka ɗauko wannan mutane da an ka sana kwandef, saman sai ta yi magana ta ce ba tare da wannan mutane da an ka aza ba. Saboda ta san da mutane ne wanda suka yi aiki ƙarƙashin ancien regime, kuma mutane wanda suka ba da gudunmuwa domin a tarwatsa Nijar. Saman ta ce ba ta yarda da shi ba. Mu a wannan wuri ne a cikin na farko wanda ni bidiyo akan saman da cewa mu ma ba mu yarda da saman ba. Saboda muna ganin abin da gwamnati ya ɗauki mutanen na ƙwarai na kina da ya ɗauke su ya ba su ƙasa aiki. Yana da hujjar da ya sake su, ai ba su kaɗai na, dubaye ne da yawa.
A ɗauko waɗanda suka san Allah, aka ce da wanda da rashin kyawu gara dama dama. Eh, amma batu wa a ce a tsaya, sauraka shi, batu a ce a tsaya. Kiran da.